Nazarta Hausa Novels.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu saurare, barkanmu da warhaka. Yau ma ga mu a cikin wani sabon littafi mai suna Wani Hanin ga Allah, wanda shahararriyar marubuciyar nan taku Mrs. Sulaiman ta wallafa, wanda ni Aisha 'yar Yobe zan karanta. Ku kasance da mu a wannan tasha mai suna Nazarta Hausa Novel. Za mu fara karanta muku shi kamar haka. Ba wani wahala sahibi. Ka san kaf a subject ɗin da ake mana na fi son lissafi. Shi yasa ban wani wahala ba sam, kuma ni ce ta farkon gamawa. Samha, duk lokacin da bakinki ya kira ni da suna sahibi, ina tsintar kaina a nishaɗi mara yankewa. Shi yasa bana taɓa iya samun sukuni sai na zo inda kike na yi arba da kyakkyawar fuskan nan taki. Sannan in ji kalma mafi soyuwa daga zazzaƙar muryarki. Ina son ki Samha. Na ƙagara a yi bikin nan namu, in tabbatar na mallake ki ne kaɗai. Wallahi na san ba ƙaramin sa'a na ci ba, da Allah ya sa aka kusa mallaka min ke a matsayin mata. An sha faɗa min kalar ki ba kalar ƙananun mutane ba ne, kuma na shaida hakan. Ina son ki Samha. Allah kuma ya sa a matso bikin nan namu kusa-kusa. A kullum kalaman Sahabi na sa ta jin ba macen da ta yi dace a duniyar nan kamar ta. Ba don SSCE ɗin da take rubutawa ba, ita ma da ta yi addu'ar Allah ya sa a matso bikin kusa. Ko sun samu burinsu ya cika. Mu je ki shiga gida, kafin a gama kalle min kyakkyawar fuskan nan taki. Sahibi, ta kira sunan shi a shagwaɓe, abin da ke ƙara burge shi ga ita kenan. Ya aka yi Samhata? Amma za ka shigo da daddare ko? Kina so in kasa barci ne halan? Zan zo in ƙara ji da ganin kyakkyawar fuskar nan taki. Samha sarkin kunya, ta rufe fuskarta tana dariya. Shi kenan sahibi, sai ka zo. Amma zan yi kewarka kafin daren. Ka kula min da kanka. Kuma ka ce ina gaida inna. Za ta ji, ke ma ki kula min da kanki. Assalamu alaikum, ummata na dawo. Samha ta faɗa da ƙarfi cikin shagwaɓa. Na ganki 'yar gudalleta. Ya jarabawar? Na san Samha ta ba baya wajen ƙoƙari. Samha ta hau murmushinta mai narkar da zuciya. Eh umma, ni ce ma ta farkon gamawa. Yanzu saura guda uku mu gama, shi kenan an sake mu mun dire. Umma ta hau dariya yanda Samha ta buga tsalle ta dire. Oh, haka za a sake ku ku dire kenan? Lallai, ni dai kar a karya min ƙafar 'yar gudalleta. In kai ta gidan Sahabi ba ƙafa. Samha na jin Umma ta fara maganar Sahabi ta kwasa da gudu ta hanyar ɗakinsu tana rufe fuska. Umma ta yi dariya tana ɗaga murya. Ni dai yi a hankali kar ki je ki ji ciwo a guje-gujenki. Samha ba dai kunya ba, Allah ya kai mu lokacin nan dai. Umma ta jawo ƙwaryarta ta ci gaba da tankaɗen garin tuwonta, don ta san fitowar Samha ba yanzu ba sai kunyar ta sake ta tukun. Har Umma ta gama tankaɗen garin tuwon darenta Samha bata fito ba. Ta ƙunshe kanta a ɗaki har barci ya yi awon gaba da ita. Da Umma ta ji shirin ne ya yi yawa ta leƙa ɗakin. Samha, ko kayan makarantar baki samu damar cirewa ba kenan. Sai an jima ki dame ni da tambayar kuɗin sabulun wanki ko? Ki tashi daga barcin nan, yamma ta yi. Ba na jin ko sallar la'asar kin yi. Samha, ba magana nike miki ba wai? Umma, na tashi fa. Na yi sallar kafin na kwanta baccin fa. Na ji, ki fito ki karɓar min girkin nan, zan ɗan kewaya bayan gida. To ummata, Samha ta faɗa tana ƙoƙarin cire kayan makarantar da bata samu damar cirewa ba. Samha na bakin murhu tana talgen tuwo, Baba ya yi sallama ya shigo gidan. Da gudu Samha ta yi kanshi tana mishi oyoyo kamar wata 'yar shekara 10. Ash, Samhan baba bi a hankali mana. Kar ki ji ma kanki ciwo ko ki yarda ɗan tsohon naki. Samha ta kwashe da dariya tana kallon baban nata.
Wallahi baban Samha, in ka faɗi daga ni har umman Samha ba mai iya ɗaga ka. Ki ji min ja'ira, to matsa kar ki zubar da ni, ki ma umman Samha asara. Ato, faɗa mata dai baban Samha. Umma ta faɗa bayan ta fito daga bayan gida. Kai jama'a, Samha talgen tuwon ne kika bar min shi haka? Haba Samha, yanzu haka za a kai ki gidan sahabin kina barin girki yana ƙonewa a wuta? Samha ta rufe fuska, an faɗo masoyinta. Kai Umma, ni fa ba haka zan ringa yi ba, yanzu ma mancewa na yi fa. Kullum haka kike faɗa ai, ni kauce ki bani waje, in dai an haɗa shirgi da ke mutum sai ya ga ba yadda yake so ba. Kin ga Samhan babanta, rabu da ita, zo ki karɓi tsarabarki. Gashi yau na ce a soya miki shi sosai yanda ƙayar ba za ta cake ki ba, za ki ji daɗin cin shi. Yawwa babana, na gode, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya bani kuɗi in kai ka Makka da Madina da kai da umman Samha. Amin Samhata. Bayan Umma ta gama kwashe tuwonta, ta yi kaya-kayan komai, sannan ta shiga wanka. Samha ta ɗauko tsintsiya inda suke adana su, ta hau sharan gidan da ke malale da siminti. Tun daga soro ta fara sharan har ta dangana da ƙarshen ɗan madaidaicin tsakar gidan nasu. Sannan ta kwashe ta zuba a bola. Bayan ta gama sharan sannan ta ɗauko kayan makarantarta ta sa a bokati ta hau wankewa. Da sauri kafin Umma ta fito daga wanka. Ta san sarai Umma za ta iya hana ta wankin. Kullum mitar Umma kenan. A ce mutum bai da aikin yi sai wankin kayan makaranta, shi yasa kayan makaranta ba sa wani daɗewa sun koɗe. Malam Bello, a wanke min waccan baƙar matis ɗin. Da ita zan fita gobe a rawun 7 a.m. To yallaɓai, wacce daga ciki? JLE ɗin ya faɗa ba tare da ya ƙara kallon inda Malam Sahabi ke tsaye ba. Allah ya kai mu goben, a fito lafiya. Amin. Sakna, ki bar ni na yi bacci please. Ina da meeting early gobe fa. Kuma na gaya miki barci na da matuƙar muhimmanci a yanzu. Dole ka gaya mini haka Salim, tunda ba ni da matsayi ko muhimmanci a wajenka. Kar ma ka ce ban gaya maka ba, gaskiya na gaji da wani yin haƙurin. Ɗazu Momi ta kira ni, wata ƙawarta ta samo mana mai magani a ƙauyen Jos. An ce maganin shi yana da kyau sosai. Gobe za mu je. Ina maka magana ka juya min baya. Sakna, ya kike so in yi da ke ne? Na sha gaya miki ki nutsu, ki daina banka ma cikinki komi aka baki da sunan magani. Amma kullum abu ɗaya nake maimaita miki kuma ba kya ɗauka. Kafin Salim ya kai ƙarshen maganar shi, Sakna ta katse shi cikin hargowar da ta saba yi mai kamar ba mijinta ba. Malam, dakata min, ban gane me kake nufi ba. Kana tunanin Momi za ta kai ni inda za a cutar da ni? Ko kuma za ta bani abin da zai cutar da ni? Kar ki min fassarar da kika saba Sakna. Ni ban ci abin da kika ci ba, amma tun da kin ƙi ji shi kenan. Allah ya ba da sa'a. Salim ya juya ya kwanciyar shi, dan ba ƙaramin ciwon kai ya shigo da shi gidan ba. Ga Sakna ta ƙara mishi wani. Amin, amma fa jirgi za mu hau, sai mu ƙarasa ƙauyen a taksi. Yayi maganar a gajiye. Yanzu Sakna, fi sabilillahi da wannan shigar zaki fita? Ba kya jin tsoron tsinuwar Allah akan irin wannan shigar? Sam ba shigar da ta dace da matar aure kuma musulma ta ringa yi idan za ta fita ba. Ni dai Salim kana takura mini wallahi. In ban ji daɗi yanzu ba yaushe kake so in ji? Allah ya yi maka arzikin nan kuma babu magaji. Kaga kuwa dole ne in ji daɗi na. In taka wanda nake so kuma in zauna lafiya. Tana magana tana kwarkwasa kamar an ɗaurawa taɓarya zani. Sakna, ban san time ɗin da zaki hankali ba. Kwata-kwata ba kya bayan daraja ta a matsayina na mijinki. In na yi magana ba kya ɗaukar ta da muhimmanci sam. Kuma ba a isa a faɗa miki gaskiya ba. Ki bi duniya a hankali. Duk abin da ka tara a nan za ka bar shi. Tun da nan muka same shi ba da shi muka zo ba. Gungunai ta ci gaba da yi mishi, tana magana ƙasa-ƙasa. Duk baƙin cikin mutum dai sai na ji daɗi na. In ma za ka riƙe wa'azinka, gwara ka riƙe. Mutum Allah ya mishi dukiya bai san adadinta ba shi kanshi, amma kana Ma mutane iyaka a kanta, wallahi dole ne in ji daɗi, tunda baka da magaji da zai ci. Sarai Salim ya ji me take faɗi. Allah ya yi shi mutum mai ƙarfin ji, kawai ya basar ne, tunda ba yau ya fara jin makamantan irin maganganun ba. Mutum ne shi mara son tashin hankali, amma duk ran da Sakna ta kai shi bango za ta sha mamakin shi. Bai ƙara kallon inda take ba, ya haura sama abin shi don ya kusa makara, yana da meeting da managers ɗin shi gaba ɗaya. Bayan ta gama ba wa masu aikin gidan umarni, don kowa da aikin shi a gidan. Ta gama ba su oda cikin izgili da wulaƙanci. Sakna bata ɗauki masu aiki a ƙarƙashinta da wani mahimmanci ba, ba ta da kirki ko kaɗan, shi yasa da yawan ma'aikatan gidan suke taka tsantsan akan abin da za su shiga gonar Sakna. Ba ƙaramin aikinta ba ne ta tsinka wa mutum mari duk girman shi, ko kuma ta kore sa kora irin ta karnuka. Figau figau ta fito harabar gidan. Malam Bello na ganin fitowarta ya taso da gudun shi ya ƙaraso inda take, ya kai har ƙasa yana gaishe ta. Ko kallo bata ishe shi ba. Ta miƙa mishi ƙaramar black handbag ɗinta a wulaƙance, sannan ta yi hanyar inda rumfar ajiye motocin gidan suke. Kai tsaye wajen Mercedes ɗin da Salim ya sa aka wanke mishi ita tun jiya ta nufa. Malam Bello bakin shi har rawa yake wajen magana. Hajiya, yallaɓai ne ya ce a wanke mishi wannan motar da ita yake son fita. Kai ka kama kanka kafin in sa ya gudu daga gangar jikinka. Kai har ka isa ka sa min baki a lamurana? To ita na yi niyyar shiga. Ko akwai magana ne? Ba na son sa ido. Please, ka kama wannan farar furfurar taka. Ba na son gulma. Idan wanda ya sa ka ya fito, ka gaya mishi ni ce na hau motar. Ta ja tsaki sannan ta rufe motar ta yi gaba. Da gudu Malam Bello ya hanyar gate. Ya san ba ƙaramin aikinta ba ne ta ƙara mai wani rashin mutuncin da ya fi wanda ta gama. Da saurin shi ya danna remote ɗin gate, gate ɗin ya wangale, sannan ta harba motar kan titi a guje. A gurguje Salim ya gama shirin shi cikin black suit wanda ba ƙaramin haska chocolate skin ɗin shi ta yi ba. Ya gyara tie ɗin shi sannan ya ɗauki eau de parfum da ya fi amfani da su ya fesa lungu da saƙo. Briefcase ɗin shi da ke gefe, sannan ya ɗauki Rolex with watch ɗin shi ya sa a hannun hagu. Ya zari briefcase ɗin shi ya yi hanyar fita. Da sauri-sauri Salim ke sauka daga sama har ya fito harabar gidan yana gaisawa da ma'aikatan gidan cikin mutunci da mutuntawa. Har ya ƙarasa parking lot wajen ajiye motocin shi. Malam Bello, ba wanke min motar da na ce ba ne? Cikin mutuntawa. An wanke yallaɓai, amma Hajiya ta fita da ita ɗazu. Baka gaya mata zan fita da motar ba ne? Na gaya mata yallaɓai, amma bata ji ba. Salim in ran shi yayi dubu ya ɓaci. Banda wulaƙanci, duk motocin da ke gidan nan sai wanda na ce a wanke min? Saboda bata ɗauke ni da muhimmanci ba, ta maida ni sakarai? Ba komai. Key ɗin Range Rover ɗin can fa? Ya yi tambayar kamar ba abin da ya ɓata mishi rai. Yallaɓai, key ɗinta na jikinta ai, kuma a wanke take. Salim ya shiga Range Rover shi ya fita a nitse. Duk ma'aikatan da ke babbar harabar gidan suna ma ubangidansu adali fatan dawowa lafiya. Ba na so ka wahalar da kanka sahibi. Ka yi daidai da abin da za ka iya, ba wahala ba. In dai zan mallake ka, to ni duk wani abu ya biyo bayan wannan. Don haka kar ka ɗaga hankalinka akan wannan. Haka ne gimbiyata, sai dai matsala ɗaya da nake so mu yi magana a kai. Ba na son kwata-kwata ki kama ni da ƙarya ko kaɗan a tarayyarmu. Allah ya raba mu da matsala sahibi, amma meye maganar? Inna ta hana na ƙarasa ginin da na fara wanda nake gaya miki ɗin nan. Wai sai dai na gyara miki sashin da ke cikin gidanmu wanda ƙanin babanmu ya tashi a ciki. Akwai komi a sashen, ɗaki biyu ne da kicin da banɗaki. To shine na ce gara na gaya miki tun da wuri kar sai an kawo kaya ki ji labari ya canza. La, dama wannan ce matsalar? Cap, na sha ma wani abin ne daban. Ai tun da inna ta yi magana an gama. Ba komai, mu yi musu biyayya. Ba mamaki sabon gidan ba alkhairi ba ne a gare mu. Kai ma banda abin ka zama kana jin motsin mutane ya fi daɗi akan zama kai kaɗai kamar wani maye. Cikin murna da murmushi sahabi ya ci gaba da magana. Wallahi ina jin daɗin fahimtar ki gimbiyata. Allah ya ɗorar da mu akan haka.
Kuma na gode sosai da kika fahimce ni. Allah ya bar mu tare. Amin ya rabbi. Yanzu sai in mai da hankali akan gyaran sashin. Ɗakunan sai in haɗe su ciki da falo, sannan a gyara simintin ƙasan. Duk ya farfashe dama. Za dai a yi ma wajen kwaskwarima sosai. Haka suka yi tafiyarsu ta soyayya. Samha sarkin kunya, in Sahabi ya faɗi wani abin sai a rufe fuska da hijabi. Sai kunyar ta sake ta tukun ta ci gaba da magana. Samha bata yarda duk irin soyayyar da take yi ma Sahabi ta kai dare a wajen shi ba. Duk firarsu ba ta wuce daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare.
To, ‘yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, haƙuri, sai mun sake saduwa da kashi na. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.